من الشيطان الرجيم. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين. ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون. ما أنتم عليه بفاتنين. إلا من هو صال الجحيم. وما منا إلا له مقام معلوم. وإنا لنحن الصافون. وإنا لنحن المسبحون. وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. إنهم لهم المنصورون. وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون.
ساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين. وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗaura tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda jiya mun kai bayani. Ga shi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare ci gaban tafsiri kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun yi ne 21 ga wannan wata mai albarka, wata na 10 na musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 8 ga wata na 4 miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya wani jagoranci.
آمين.
A cikin wata na Ramadan, tafsiri na ƙarshe, mun tsaya ƙarshen Suratu Safat. Yanzu nan za mu tashi makwabciyarta, ita ce Suratu Sad. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ص. والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا؟ إن هذا لشيء عجاب.
Ba'da bismillahir rahmanir rahim, Allah ya buɗe wannan sura da ɗaya daga cikin huruful hijaiyya, wanda bayani akan irin wannan harufa ya sha gudana.
Ana kiransu huruful muqatti'a, wanda magana mafi inganci, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah kawai ya sa abin da yake nuhi da wannan irin wannan harufa. Amma sai dai ishara, abin da irin wannan harufa suke ishara a kai, suna ishara ne zuwa ga ijazul Qur'ani. Suna karantar da cewa wannan Alqur'ani gagara koyo ne ko gagara gasa, ya ji Bahaushe. Duk ƙwarewarka, duk fasaharka, ba za ka iya zuwa da aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani ba. To wannan sura ma gashi Allah ya buɗe da irin wannan haruffa. Kuma maluma sun ce abu na gaba da kaga irin wannan haruffa, to abin da zai biyo baya shine bayani akan Alƙur'ani. Bayani akan Alƙur'ani. Ku Larabbu da kuke ganin Annabi Muhammad ne ya ƙirƙiro, to kuma Larabbu ne ‘yan uwansa. Tun da shi kaɗai ya iya ƙirƙirowa adadin yawan Alƙur'ani, to ku ku zo da koda sura guda ce. Kaga Allah ya ƙalubale su kuma sun kasa, kuma har abada ba za su iya ba, har duniya ta nade. To shi na ba da Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce Sad. Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Allah ya ce wal Qur'ani, ina rantsuwa da wannan Alqur'ani, dhikr, ma'abuci daraja. Wannan Alqur'ani ma'abuci daraja. Maluma sun tabbata ne daban-daban, amma magana ta Abdullah ɗan Abbas ya ce ana nuhin sharfi, ma'abuci daraja, saboda Allah ya ce Alƙur'ani nan cikin shi ne daraja ku take. To shi yasa magana daga cikin bangon wanda maluma sun kafi ƙarfafawa shine wannan na cewa ana nuhin Alƙur'ani ma'abuci daraja, kamar can da Allah ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Hakika Allah ya ce mun saukar da Alƙur'ani wanda fihi, a cikin shi, dhikrukum ay sharafikum, daraja ku tana ciki. To wal Qur'anu dhikr ma'ana da sharaf, ina rantsuwa da Alqur'ani ma'abuci daraja. Allah ya ce balil ladina kafaru, ka bari su wanda suke kahirai, fi izzatin, suna cikin izza. Izzar da ake nuhi nan shine girman kai, kama a ce fi takabbure, suna cikin girman kai, suna cikin jiji da kai, ba izza ta daraja ba. Saboda izza ta daraja ba wanda yake da ita sai Allah da manza Allah da mummune masu imani. Walillahi izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Izza ta daraja tana ga Allah, tana da manzan Allah, tana ga masu imani. Ashe ne izzar da ake nihi, ma'ana suna cikin jiji da kai. Kun san dama izzar ta su gida biyu: akwai izza ta jiji da ta alfahari, akwai izza kuma ta daraja. To su kafirai Allah ce suna cikin izza ta girman kai da jiji da kai da alfahari. Wa shiqaqi, har yau kuma suna cikin saba ma umarnin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, mukhalafa kenan. Tare cewa an ce shiqaq yana ɗaukar saɓani, kuma duk fassara ce wanda maluma sun fassara. Ko ka ce shiqaqin ana nan mukhalafa, mana sun saba wa umarnin da Annabi ya zo da shi, ko kuma ka ce suna cikin shiqaq, mana suna cikin saɓani. Saɓanin da ake nuhi na sun kasa tsayar da matsaya guda ga manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Idan sun ka ce mai boka, su da kansu suke walwale wannan, su ce kai, ba boka ba ne, a dai sake suna. Su ce mai mahaukaci, kai, su da kansu suke cewa kai, ba haka ba. Su ce mawaƙi, su ce kai, wannan bai taɓe. Maƙaryaci, ce kai.
Duk sunan da sun ka aza ga manzon rahama sai su ga bai dace. Ashe shi yasa wani wuri Allah ya ce amma yatasaalu anin naba'il azim allazi hum fihi mukhtalifun. Daga cikin hasar da maluma sun kai shine dangane da zantuka da suke faɗa ga annabi. To su kansu fihi a cikin wannan zantuka mukhtalifun sun saba, sun saba. Idan wasu ce boka na sun, wasu ce a'a ku ba ku san shi ba, dan sihiri na. Wasu ce dan sihiri ce ke a'a kirkiro a yayi, kaga suna cikin saɓani. To shine fi shiqaqi, ko kuma in kana son ce fi shiqaqi ma'ana fi mukhalaf, suna cikin saba mu umarnin da ya zo da shi. Duka dai fassara ce wata watira. Allah ya ce kam ahlakana, nawa nawa mun ka halakar min qablihim na gabaninsu, su mutanen Makka, saboda da su na ake, su ne ake. Wanda wannan sura ma daga cikin abin da mun kamanta ba mu muku bayani, Allah ya saukar da ita ne garin Makka, da su ne ake Ƙuraishawa masu izgili da ta'annuti ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce a karantar da su, a tunatar da su, kam ahlakna, nawa nawa mun ka halakar min qablihim na gabaninsu, min qarnin na karnoni daban-daban. Allah ce su al'ummomi da mun ka halakar, karnonin nan da mun ka halakar gabaninsu, da azabar mu ta zo fanadau, daga sauti sun kai, suna taraki, suna ta kururuwa. Wani lokaci Allah ya ce wala tahina manas, lokacin da kiran baya amfani, lokacin da ba wata mafaka. Domin manas yana nuna kama a ce al-malja, inda za ka zuwa ka karkata. To wannan lokaci da suka daga sautuka suna son a kawo musu agaji, ba wata mafaka kuma ba wata kariya, ko kuma ce khalas, babu wani abin da zai tsamar da su daga wannan, ba mafaka kuma babu kariya. Lokacin da sun ka taɓa wannan kira suna nema a kawo musu agiji, suna shela, suna yekuwa, Allah ce da azabu mu ta zo ba su samu matsira ba, halakar da su an kai. To sai Allah ce gaba ya ce sai karantawa.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Allah ya ce wa ajibu, su wannan mushrikan Makka, Allah ya ce wa ajibu, su yi mamaki. Me sun kai mamaki? An ja'ahum munzirun minhum, wadan mai girgidi ya zo daga cikinsu. Saboda kun san shi manzon rahama shine farkon manzon da Allah ta kasuwa a cikin Larabu. To su yi mamaki, ya za a takar da mutum irin su, ko mutunan ma wanda yake marayi ga mayya-mayya ga idanunsu, wanda suke ganin su ne mayya, kamar da za mu gani can gaba. To Allah ce su yi mamaki saboda mai girgidi ya zo daga cikinsu. Allah ya ce wa ƙalar kafiruna, wanda suke kahirai suka ce haza, kai wannan wacce da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kun ga wannan sahirun, dan sihiri ne kawai, kazzabun, maƙaryaci ne, la hawla wala quwwata illa billah. Ku diba manzon rahama wanda ya kowa matsayi da daraja, amma ka diba abin suka faɗa gare shi, tare da cewa sun yi kowa sani shi, amma saboda ƙiyayya, saboda son rai, ga abin da suka faɗa gare shi. Sun san wane ne shi fa, gabanin haka Aminu suke ce mishi, sun yarda da shi, cewa suke radina bil aminu, wallahi mun yarda da Aminu.
Amma saboda ya tashi ya ce musu Allah ya ce a kaɗe tashi da bauta, sai sun ka canza mai suna. Sunan da suke yi mishi sai sun ka canza. Kusanto shi da suke yi sai sun ƙara mi nisantar da shi. Yabo ne da suke yi sai suka koma aibata shi. Saboda me? Saboda gaskiyar da ya riƙe. To ashe idan ka riƙe gaskiya sai kaga ana tsangwamar ka, sai ka ce ka saki. Ai shi wannan shine gishiri na riƙon gaskiya. Duk idan kaga kana riƙe da gaskiya, ka sha salum alum, to wannan ne wani al'amari ne daga Allah. Amma cikin 100, malam, cikin 100 da wuya ka samu wanda za a cewa ga mutum biyar sun hita salim alum. Wallahi sun haɗu da tsangwama daban-daban, wasu ma a yi musu barazanar kisa, inda gaskiya ce irin wadda annaba sun zo da ita, malam. Duk yadda kake sai an tsangwame ka. Abin da ake so gare ka, ka san dan Allah ne kake yi. Duk tsangwamar da ake maka sai ka yi hankuri, ka san da ita ce sunna ta wannan hayya. Amma inda an ka faɗi wannan ga wanda sun ka ka daraja, ashe kai min babu aula da an faɗi wannan gare ka. Allah ya sa mu gane. Na'am.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
To wannan da'awa da manzara ma yake ta yi saboda kusan shekara 13 annabi ya garin Makka yana karantar da tauhidi. Shekara 13, malam, zance mafi inganci daga cikin zantuka, shekara ɗaya ɗaya har shekara 13, tauhidi akan ya ta Allah shi da bauta. To wannan da'awa ta kai musu inda ta kai musu, sai sun kai taron gaugawa daga cikin manyan-manyan Ƙureshawa. Cikinsu akwai Abu Jahal bin Hisham, wanda annabi ce shi ne fir'auna hadhihi al-umma, yana daga cikin tawaga. Akwai Al'asu bin Wa'il, Asi dan Wa'il, wanda Allah ya ce wai mai addu zalimu ala yadayhi, manyan manyan kafiran Makka ba. Akwai Al-Aswad bin Muttalib, manyan manyan kafirai ne na Makka. Akwai haro Al-Aswad bin Abdi Yaghuth da sabuwa daga cikinsu. An kai tawaga guda sun ga ce abin da ya kamata mu taimaka wajen Abu Talib domin ya hane ɗan ƙanansa wannan da'awa da yake yi, yana wawantar da hankulansu, yana zagin allolinsu, to su ba za su yarda ba. Eh, sun ga ce kan mu bar abin sai ya mutu, kuma idan mun ka ɗauki mataki a larabu su koma aibata mu suna cewa don me za ku yi haka, ƙaratun shi na rayu ta wurin shi. Kamar za ka kalle su ba sun ga zo gida Abu Ɗalib, Sun ka zo bakin gida, sun ka aika sako, sun ka ce a tai a faɗa mai ga suwana nan sun zo wurin shi. An ka shiga an ka faɗa ma Abu Talib, ga lattizawan gari nan sun zo wurinka. Ya ce su suke mana. An ka ba su wuri sun ka zama. Me ya zo da su? Sai sun kai wannan bayani. Abu Jahal ya ce, ka sani ya kai Abu Talib, kana da daraja a cikinmu, shugabanmu kake, ka tsofe mu, muna ganin girmanka, amma wane ɗanka, cewa da ɗan ƙananka, ga abin da yake faɗa gare mu, ga abin da yake faɗa gare mu, yana wawantar da hankulanmu, yana zagin allolinmu. To shi ne muke so ka hane shi daga wannan abu da yake yi, saboda wannan yana iya shawo mai matsala. Abu Talib ya sa an ka kirawo manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo ya zamna. Abu Talib ya ce, wannan da sun zo su ne lattijawa shugabannin wannan gari, sun zo wurinka sun ka ƙara abin da kake yin nan, kana wawantar da hankulansu, kana zagin allolinsu, ka bar wannan abin da kake yi. Sai ya ce ma Abu Talib, haba ya kai wa babana, ya zan bara abin da shi ne ɗaukaka gare su? Wallahi ba zan bar abin da shi ne alkhairi gare su ba zuwa ga abin da ba alkhairi ba ne gare su. Ya ce, mina na kake kira su a kai? Sai ce, abin da ke kira su, ina kira su ne wa akan kalma guda. Ita kalmar tanwa ita ce kalmar da za ta sayya dukkanin larabu sai su yi koyi da su, hatta wanda ba larabu ba sai su yi koyi da su. Sai Abu Jahal ya riƙi mikro ya ce, to ai in wannan abu ne wanda zai sa larabu duk su yi koyi da mu, kuma hatta wanda ba larabu ba su bi mu, ba kalma guda ba ko goma na abu ma da a faɗa mana. Ya ce a kalma guda ce, wata kalma ce, ya ce an ta ƙulu la ilaha illallah, shi ne ku ce la ilaha illallah. To wannan na magana take saboda su larabu ne. Shi yasa kuke ganin rahama Ubangiji da Allah ya aiko manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da wannan harshe na larabci. Su larabu malam tashin su da sun kai wannan harshe da Allah ya zaba nasu ya sabkar da alƙur'ani a kai, su kusan ba su da buƙatar komi, kusan komi malam cikin ɗabi'a su ne yake. Shi ta kaga yanzu zamanin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam duk idan ya karantar da su alƙur'ani sai dai shi musu ƙarin bayani, amma kusan duk wata ƙa'idar zaka zaƙulowa su sun santa, duk wata ma'ana da zaka zaƙulowa su sun riga sun santa. Kadiba mushrikan Maka ne ba, amma sun san mina na la ilaha illallah take nufi, sun san abin da take karantarwa. Tare da ita dole zaka kore kowa ka tabbatar da wani abin da kai kake nufi. Shi yasa rahama Ubangiji kuke ganin an ka samu maluma tun daga cikin sahabbai har cikin tabi'ai, sai ake ta zakulo muna ɓangaren duk wani ɓangare na addini, komai sai a ce ga usulikinsa, komai sai a ce ma ga tushen shi, komai sai a ce ma ga ka'idodi ne, komai sai a ce ma kaza. Saboda mu ba da rabu ba ne, wani abu sai an fayyace muna. Duk wasu ulum da maluma suke ta fayyacewa yanzu kowane abu sai ga an tawallafo da tafai kan in ka'idar larabci ce, in ka'ida ce ta nahawu, in ka'ida ce ta tajwidi misali. Muna ake dole muke da buƙatuwa da wannan, amma sun riga sun san me, sun san komi. A zamanin sahabbai akwai wanda ka ce ma ka karantar da shi nahawu ko tajwidi, kaga akwai ulumuka da yawa bayan sahabbai ne, ko ba haka ba? To ni ba hatta mushrikai ashe akwai abubuwan da su sun san shi cikin ɗabi'a su, cikin yaran su, sun san abin da ake nufi.
Gashi annabi cewa kawai yayi su ce la ilaha illallah, sai sun ce nan haka dai, saboda sun san abin da take nufi. Ba su da buƙatar sai an musu tafsirin kinta, ba su da buƙatar sai an yi musu bayanin ta dalla dalla, sun san mi la ilaha illallah take nufi. Sun san da ka ce la ilaha to ka kore komi, an samu annafayu, ka ce babu kowa babu komi wani abin bauta, to sai an samu isbat, an samu abin da ka tabbatar da shi ɗaya ne. Menene wanda ka tabbatar da shi ɗaya ne? Illallah, sai Allah. Shi sa Allah ce wa idza qila lahu la ilaha illallah yastakbiru. Idan an ce su faɗi wannan kalma, a girman kai suke yi, saboda sun san da sun faɗe ta abin da take nufi, to kuma matsayinsu da suke da buƙata, to kuma wannan allolinsu da suke bauta duka wannan cuwacuwar da suke yi babu ta yanzu. To shi yasa annabi na faɗa musu wannan zance na cewa an taqulu la ilaha illallah, kalma ita ce kalma guda, shine ku faɗi cewa la ilaha illallah. Allah ya ce sai sun ce a ja'ala al-alihata ilaha wahida. Kaga su sun gano abin da ake nufi ko? A ja'ala al-alihata ilaha wahida, sai a sanya aliha alloli duk su kasance ilaha wahida, Allah shi dai. Kai, sun ce inna hadha la shay'un ujab, wannan abu ne mai ban mamaki, wannan abin mamaki ne, abu ne mai ban mamaki. Saboda shekarar su nawa su kansu su ne manyan gari na tizawa, to kuma gabanin sun tarar da iyaye da kakanni suna bauta wannan gumaka, ga Lata, ga Uza, ga Manata, kuma ga sauran gumakan da sun ga cikin ɗakin Ka'aba, gumki 360, ga gumakan da a cikin karce-karce, to kuma kai tsaye yanzu duka a bar su. Kai, sun ce wannan abu ne mai ban mamaki. Shi yasa Allah ce wan qalaqal mala'u, nan hoda ake gida Abu Talib ne ha. Dan san da Qur'ani sai da sharhi sai da bayani. Nan ne wannan taron da aka yi, Allah ya ce wan qalaqal mala'u, sai mayya mayyan nan sun ka tashi. Ibn Kasir ya ce ma hada kakkabe wa ma kura da tufafi, ina abin da ya natija tashi buga garan bugu ce ka fita shi. Suka ce mu mabiyansu an yi shu kuwa ce ku tashi, kuwa ce ku ita mutum shi, wasu biru ala alihatakum, kowa shi hankuri da alloli, ku ta ku yi hankuri da allolin ku ƙyale shi. Ku yi hankuri da allolin ku. Kamar can mutanen Annabi Ibrahim sun ce wasu ruwa alihatakum, ku ta ku taimaki allolin ku gyaggyara su da ya karere su. To su ma zuwa wasu abin da wasu biru ala alihatikum, ku yi hankuri da allolin ku ƙyale shi. Inna hadha la shay'un yurad, wannan wani abu ne da yake nuhi. Nan da sun ce inna hadha la shay'un yurad, wani abu ne da yake nuhi gare mu, shine inna hadha alladhi yad'una ilayhi Muhammadun min at-tauhid la shay'un yuridu bihi ash-sharf alaykum. Wani abu ne wanda shi kirkiro yana so ya samu matsayi a cikin ku, ya zan shine shugaban ku, mun gano ku tayi ku ku ƙyale shi. Eh, wa za ka zama shugaban shi? Kai dai yau kana to mun gano ka. Kaga da shay'un yurad, eh, wani abu ne da yake nuhi, to yuradu alabin na alaikum kenan, yana nuhi shi gare ku, ya zan shugaban ku, shine shugaba, ku zan mabiya. Kaga karantarwa shedan, shedan kawai ya juyar da ga abin da annabi yake nuhi da su, sai shi da ya juyar da wannan. Kamar tunda Allah ya ce ma arsalna qablaka min al-mu'min rasul wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi. Ba mu taba aikuwa gabanin ka ba kai manzon rahama sallam wani manzo ko annabi illa idza tamanna, face shi manzon nan idan ya gurace alkhairi ga al'umma ta ya karanta da su alkhairi, alqa shaytanu fi umniyatihi, sai shaytan ya jewa wata ma'ana, sai shaytan ya jewa wata shubha fi umniyatihi cikin manhatan ta annabi. Shi alheri yake nihin su, amma sai shaytan ya karkatar da su daga wannan alheri. Kaga kai tsaye yanzu annabi na nihin alheri da su, amma sai shaytan ya nuna musu a inna hadha la shay'un yurad, wani abu da yake nihi gare ku ne zan shine shugaban ku. Sun ga ce saboda ma sami'ina bi haza, mu da dai mun ka rigaye ku. Kaga sun zama masu wa'azi, Ma sami'na bi haza, ba mu taba jin bi haza kenan bi hadha alqawl, ba mu taba jin irin wannan zance ba, fil millatil akhirah, a cikin milla ta ƙarshe. Wace milla ce, wace shari'a ce a ta ƙarshe daga cikin shari'o'in da Allah ya aiko annaba da manzanni gabanin manzan rahama ya zo? Shi ne Annabi Isa, ko ba haka ba? Shi ne suke ce ma sami'na bi haza fi millatil akhirah, ba mu taɓa saurari, ba mu taɓa ji da irin wannan zance ba. Kenan ba mu taɓa jin irin wannan zancen da ya zo da shi ba na cewa Allah shi ɗai, fil millatil akhirah, cikin milla ta ƙarshe. Ai inda abin da ya zo da shi irin abin da annabawa da ya zo da shi, ya kamata a samu mai daidaituwa. To abin da suke ni kamar da Abdullahi da Abbas ya ce, ya sun kallabe da cewa sun kallabe da zancen mabiya Annabi Isa rubabu daga cikinsu, sun ce hatta mabiya Annabi Isa milla ta ƙarshe ya ƙulu na salisu salasa. Yadda mun fahimta cewa suke yi Allah uku ne, laysa bit tauhidi, ba tauhidi ba, ba Allah guda suke cewa. To kai ko ka ce Allah guda ne, ko ba haka ba? Shi ko aqida milla ta ƙarshe ta Annabi Isa ta ce Allah uku ne. In haza sun ce illa ikhtilaq. Shi yasa wannan ba komai ba ne, kiran ƙarya ne. Ka ji ba ka riba wata karantarwa ta shedan. Wasu abin nan addinin Annabi Isa, wannan milla ta ƙarshe, abin da ma sun ce Allah uku ne. To da Allah shi Annabi Isa shi ne ya ce Allah uku ne, ko rubabbi daga cikin mabiyansa? Rubabbi ne daga cikin mabiyansa. Waqtalafa al-ahzabu min bainihim, tsakaninsu sun ka saba. Mabiya Annabi Isa na gaskiya sun ga abin da ya faru, kamar da mun sha muku bayani tun daga cikin Suratul Baqara a cikin Suratul Nisa'i, ko Annabi Isa ya yi zama da su, har ma cikin Suratul Maryam Annabi Isa ya yi zama da su cikin Baitul Maqdis, ya ce labari ya zo min daga Allah, Yahudu suna nema na su kashe ni, wa yake so in roƙa mai Allah, Allah ya bashi kamata, idan sun zo sai su zaci ni ne su kashe shi, za mu haɗu da kai cikin aljanna. Haka Annabi Isa tarsa mabiyanai hawariyuna, makusantan shi na ƙud da ƙud, cikin Baitul Maqdis. Kowa ya shiru in banda wani saurayi ya ce ana, ya ce ala risili ka zamna. Shi sa yake cikin tsohin nan wani ya shahada, ashe ba su son mutuwa. Ya ƙara maimaitawa, wa yake so in roƙi Allah ya bashi irin kamata, idan sun zo su yi zaton ni ne su kashe? Shiru. Har da saurayi ya ce ana, ya ce ala risilika. Sai karo na uku ya ce al'ana anta, yanzu kam shi kenan kai ne. Duk suna gani Annabi Isa roƙi Allah kai tsaye, ga kamata Annabi Isa takatis, suna kallo Annabi Isa taka mishkat, ya taka abin hinetin, suna kallo Allah ya sama da shi. Duk wanda annan mabiya ne sun ga abin da ya faru. Allah ya sama da Annabi Isa suna gani. Kai tsaye sai ga wannan Yahudu suna shigowa cikin masallaci, sun gani sun kashe shi, sai sun karata yi shi. Yahudu sun kai ta waje suna faɗin qatallal masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Ai wannan dan Maryam wanda yake cewa rasulullah nan da suke cewa rasulullah, ba wai sun bashi wai matsayin shi ba ne, wai allazi yaz'amu annahu rasulullah, mere cewa shi manzo Allah, mun kashe shi. Sai Allah ya ce ƙarya, wa ma qatalu, ba su kashe shi ba, wa ma salabu, da suke gan sun rataye shi, ba shi ba ne, walakin shubbiha lahum, kamata an kai musu. Ha inda Allah ce bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi. To duk wanda annan sun ga abin da ya faru, to wannan sai sun ka karkasu malam wanda an mabiya ne, tsintsan mabiya sun ka ce Annabi Isa bawan Allah ne, Allah ya kaddare yayi zaman da zashi tare da mu, yanzu Allah ɗauke bawan shi. Kaga wannan su ne mummune masu imani. Sai kaso na biyu sun ka ce Annabi Isa nan kai Allah ne da kanshi ya yi zaman da ya tare da mu, Yanzu Allah ɗauki abin, Allah ya abin da ya zama da ya tada mu, yanzu ya koma sama. Yau sun ce ɗan Allah ne, ɗan Allah ne, ya yi zaman da ya yi tare da mu, Allah ya ɗauki abin ya ta yati. Ka ganin tsakaninsu Allah ta sai sun ka saba. To su waɗanga masu aƙida ta ƙwarai sun ce Annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne. Ka karanta tarihi, tun wannan lokaci sun kashe su, tun wannan lokaci sun kashe su. Yanzu wanda sun ka wanzu ma cewa Annabi Isa Allah ne, ma cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, kai an samu ma cewa mala'ika Jibril shi ma Allah ne. An samu ka wasu sun ce a Maryam Allah ce. To kaga kenan Allah Allah, Maryam Allah, Isa Allah. Shi ne so to inna Allah salisu salasa. Wasu a cewa Almasihu ibnu Maryam rasu abin nan, inna Allah bi ko Allah. Wasu a cewa kai Masihu da shine Allah shi da kanshi. Allah ce laqad kafara allazina qalu inna Allah huwa Almasihu ibn Maryam. Ha Allah ce Allah ya haƙiƙa sun zan kahirai wanda sun ce inna Allah huwa Almasihu ibn Maryam, wai Allah shine Isa dan Maryam. Kaga su tunna Allah bayyana mana kahirai ne qat'an, da ma cewa inna Allah salisu salasa, su ma kahirai ne qat'an. To tun wannan lokaci aqida ta tawatsuwa, ma cewa Annabi Isa Allah ne, ma cewa dan Allah ne, ma cewa Maryam Allah ce. To shine yanzu waɗanga wai abin nan Qurayshawa suke cewa hatta millatal akhirah, wannan addini na Annabi Isa ya saba wa abin da kai Muhammad ka zo da shi. Saboda su ya na inna Allah salisu salasa, suna cewa Allah uku ne. Walaysa bit tauhidi, ba su ce bit tauhidi ba, domin an ce at tauhidi shine da mun kaɗai da Allah shi ne, shine walaysa bit tauhid, ba su ce Allah shi ne ba ne. Shi yasa sun ce in hada illa ikhtilaq, wannan ba komai ba ne, sun ce kiran ƙarya ne. Kuma sun ga ci gaba sun ce
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Allah ya ce suka ci gaba suna ci a unzila alaihi dhikiru min bainina. Yanzu shi Muhammad manyan ne hoki ta faɗa mabiyansu don su bar biyan Muhammad kenan kan wannan ma magana Muhammad ta kama hankulansu. Sun ce yanzu a unzila alaihi zikir, yan sai a sabkar akan shi azzikir, wahayi, a ce shi ne manzo min bainina, ma'ana min dunina, mu a bar mu. In wani abu ne za a kawo garin nan a raba shi za a kawo ina manyan gari. Wannan wata awace suke yi, me hankalin ku zai ba ku? Ga manyan gari sai a ce shi ne za a ba manzanci. Sun ce kai, Allah ya ce bal ka bari su wannan mushrikai, Allah ya ce hum fi shakkin min zikiri, sun kasance a cikin shakka min zikiri, kama a ce min wahayi, dangane da wahayi na inji Allah, shakka suke yi. Allah ya ce amma ka bari ballan ma yazuqul azab, idan ba su dandana azaba ba ne, da sun ga ƙofar ai dole su kiyaye. Wajen bi kamar can da sun ga ce a laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Muhammad ba shi kamata a dibi garin Makka tunda akwai manya-manya ga su Walid bin Mughira, ko ba haka ba?
Shi yasa sun ga wanda sun ga zaba garin Makka sun ce Walid bin Mughira. Inda Walid bin Mughira na an gaba manzanci, to mun yarda da gaskiya ne, saboda shi da kuɗi ga mulki kuma dattijo ne. Amma Muhammad Marayi ba su yarda ba. Alƙarya guda tunda sun ce ƙarya ta yana azim, a zo Ta'ifa akwai manyan manyan mutane, sai sun zaɓi sun ce akwai Urwa bin Mas'ud as-Saqafi, a bashi manzanci in gaske ne. Amma tun da Muhammadu sun ce ba haka ba ne. To shine har wannan ma'ana a unzila alaihi zikru min bainina, yanzu sai a saukar akan shi, a saukar da wahayi akan sa min bainina, ma'ana ce min dunina, a bar mu mu kuma bayan mu. Allah ce bal hum fi shakkin min zikri, sun kasance a cikin shakka min zikiri, dangane da zikiri na, ma'ana dangane da wahayin da Allah ya saukar. Allah ce ballan ma yazuqul azab, kabari Allah ce ba su dandana azaba ba ne. Allah ya ce am indahum, ka tambaye su da suke wannan cika baki. Ku fahimci ayar kamar ayoyin da za mu gani cikin suratul Zukhruf da sun ce laula nuzila hadha alqur'ani ala rajulin min alqaryatayn azim, sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, kuma haka ba? To da kuke cewa dan me za a saukan Muhammad Qur'ani ga wannan sun ga dace, Allah ce su ne ke raba rahama Ubangijinka. Na wace rahama ce ake bi? Manzanci. To sai Allah ce ba ma manzanci ba, nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya, hatta abincin da za su ci rayuwar duniya Allah ce wannan ga hannunmu ne yake, mu ne ke raba shi tsakaninsu. To inda al'amarin duniya Allah bai bar shi ga hannayenku ba, ina da al'amarin addini shi? Yadda mun fahimci ayar. To shine nan ma Allah ke bayani har yau da suke cewa a unzila alaihi zikr min bainina, ya za a sabkan mai wahayi a cikin mu a ce shi an ka zaba mu a bar mu. To sai Allah ya ce tambaye su da suke wannan magana, am indahum khaza'inu rahmatir rabbika, wai ko a wurin su ne taskokin rahmar Ubangiji ka take? Taskokin rahmar Ubangiji, Allah ce wai ko a wurin su ne wannan yake? Al-aziz, wanda yake mabuwayi, al-wahhab, mai baiwa. Da Allah amsa tana da wuya? Amsa ba ta da wuya. Ba ga hannunsu abin yake ba, ko ba haka ba? Ba ga hannunsu ba ne. To Allah ci gaba ya ce tunda taskokin arziki kenan al'amarin duniya gaba ɗai ba ga hannunsu yake ba ko? To Allah ya ce am lahum mulku samawati wal ard, wani Allah mulkin samai da ƙasai ko ga hannunsu ne yake? Su karkasa su ga wane ya kamata a ba matsayi kaza, wane ya kamata a ba matsayi kaza, wane bai dace da matsayi kaza ba. Wai mallakar wannan Allah ce ga hannunsu yake. Allah ya ce wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu in ga hannunsu ne yake. Allah ce falyartaqu, to me ya kamata su yi? Su tattaka mana. Falyartaqu fil asbab, su tattaka fil asbab akan matakali. Misali in za ka sama, ai akwai za ka taka ka sama ko? To su tattaka tsani zuwa sama, su zo can, tun da can ne Allah ke rabawa. Yan duk kaddar da take saukowa da arziki da komi ba duk daga sama ba ne. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun, ko ba haka ba? Komi daga sama ne. To tun da su ne ke jeran komi ba Allah ba, faliyar ta kofin asbab, su tattaka mana abin da ke kansu zuwa ga sama, sai su zo can su ce wannan tsari da an kai waye ba daga yanzu, sai su turo mala'ika Jibril ya sake tahowa ya ce ba Muhammadu ba ne, ashe an ka ce Abu Jahalin ne, ko ba haka ba? Ko wane ne? Su taka mana. La ilaha illallah. Kai, Allah ya yi tambaya. Su taka sama ya ji Allah. To yanzu wannan aya ta mu ɗauke ta jundun ma hunalika mahazumu min al-ahzab. Muna ma'ana biyu za mu bata, kamar yadda maluma wasu sun bata irin wannan ma'ana biyu. Tunda an ce su tattaka matakale ne zuwa ga ina? Zuwa ga sama. A kaddara to na idan mun ɗauki fassara ta farko akwai abin da za ka kaddarawa. Ala taqdir, a kaddara sun samu Mataki matakalin ne wanda zai kansu zuwa ga sama, ba za su iya kai ba inda taskokin Ubangiji suke, ba za su iya kai ba inda Lawhil Mahfuz, ba za su iya kai ba inda za su samun dama su zartar da abin da suke so. Sai Allah ce suna tattakawa jundun ma hunalika, ai wata irin runduna ce za su tararwa ma hunalika can sama. Rundunar wa? Mala'iku sun taka sama su kai takakka. To Allah ce jundun ma hunalika, wata irin runduna za su tarar da ita can sama, kuma da sun zo can za su kasance mahazumun, abin karyar suwa, abin karyawa, abin halakarwa, min al-ahzab, daga cikin rundunonin kafiran da aka halakar. Su ma hidi a bar labarinsu sun shiga jerin waɗancan da aka halakar. Mun gane ma'anar ko? Eh, to kun ma'ana ta biyu wadda ita wannan ma'anar ta hi ƙarhi, sai zan haro da mirin da su ne ake jundun su waɗanga fa masu wanga ta'annuti suna shishigi, suna cewa Annabi Muhammad ba shi ya dace ba, ba shi ne kamata a manzanci ba. A zo garin Makka ga Walid bin Mughira, a zo Ta'ifa ga Urwa bin Mas'ud as-Saqafi, masu hudun wannan magunguna fa. Allah ce kar ka doka wata tiya ce fa jundun, sai ya zanke na wannan ya zan a al'abin nan ala taqallul wa tahqir, kamar akan karamtawa da kuma walakantawa. Jundun su wata fadar runduna ce fa, ma hunalika, wannan da suke nan fa wata irin runduna ce mahzuba, abin karyawa in mun ne karar da su fa, min al-ahzab, daga cikin rundunonin, daga cikin ƙungiyoyin kahirai. Idan ka ɗauko ƙungiyoyin kahirai, su wata irin runduna ce wadda ba ta kara ta karya ba. Kuma ayoyin gaba za ka gano me ake nihi da wannan. Saboda idan ka ɗauko ƙungiyoyin kahirai gaba ɗaya mala, tun zamanin Annabi Nuhu, kahiran da sun ka ta ta'annuti, har a zo zamanin Annabi Hudu, su ne Adawa ko, har a zo Annabi Salihu, su ne Samudawa ko, har a zo da su Fir'auna, har a zo da dukkan wanda sun kai ta'annuti, da za ka haɗa su da wannan mutanen Makka, wannan ba ta kara sun karya ba. Saboda wa ma balagu min ishara ma atainahu, 1 bisa 10 ba a ba su abin da aka ba waɗancan ba. To ashe da su da waɗancan wani ƙarfin mulki, wani ƙarfi? Waɗancan. Shi yasa ashe da aka ce jundun ma hunalika, sai ya zan a mai da damiri gare su yayi, sai zan kenan akan walakantawa ne ma Allah ya ce ma hunalika mahzum min al-ahzab. Ke da duk ta'annutin da suke ba wasu ba ne ba, wata irin runduna ce abin karyawa daga cikin ƙungiyoyin kafirai. Sai Allah ci gaba ya ce
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
To kun ga wannan shi zai ƙara tabbatar da almayar da damiri gare su zai hinda cewa ko ba haka ba? Sai ya zanke dan siffar da Allah ba su ma siffa ce ta me? Ta walakantarwa, ta ɗauka su ba wata tiya ba ce. Jundun wata irin runduna ce. Kuma har sai ya zan makin nan da an ka ce sai ya zan taukidul ma'ana ne littahqir wa abin nan wa taqlil, kama an ƙara taukidin karamtar da lamarin su, an ƙara taukidin walakantar da cewa takara sun karya ba. Sai Allah ya ce su da suke yi wannan abu suke ganin Allah ya ƙyale su, a tunatar da su kazzabat qablahu, na gabaninsu sun karyata. Qaumu Nuhi, mutanen Annabi Nuhu, a ba su labari da sun karyata sun sha da daɗi? Ba sha da daɗi ba. Wa'adun, azabar ta musu, Ada sun karyata, da sun ga karyata ba su sha da daɗi ba. To da su da Adawa shi ƙarhi ta gani. Allah ya ce wa Fir'aun, Fir'aun ya zo ya karyata, zul autad, ma'abuci turaku. Maluma sun fassara autad da ma'anoni, amma mu ɗauki ma'anoni bi. Autad suna ɗaukar rundunonin mayaka, mana rundunonin sozawa gare shi.
Rundunonin mayaka shine autad. Kuma autad shine dai turaku, ai mun san turke ko? To autad turaku. Wani irin gidan kwaso yake da Fir'aunu malam, saboda azaba. Gidan kwason nan malam ƙasa yake, kuma ƙasa yake da yake ƙasan nan akwai turaku. Kowane mutum da za a sayya inda za a sa kakin nan akwai turke huɗu. Mun san turke irin wanda ake ɗauna dabba ko? To shi turken nan huɗu, mutum ba yana da cine bi ba da hannuwa bi, to kwantar da mutuwa ake yi malam, yadda ka san maratai a ɗaɗɗame shi, babu shi ƙasa babu sama. Kuma haka na zaɓa da shi sai ya mutu shi na nan cikin wannan azaba. To ashe duk kwasa mutum, duk gidan kwasa mutum ya kai da na Fir'aun. Turaku da haka mutum, mun dai gane irin wannan kwanci ko? Ai mutum tale buje. Eh? Katka kare ko? Eh? To yaran kuna katka yar komi. Mun dai gane irin wannan dai ko? A dame hannu na dame a sannan a daddabe ci ne. Haka aka bar mutum rataye malam sai ya mutu. Shi yasa ake kira zul autad, ma'abuci turaku malam. La haula wala quwwata illa billah. To Allah ya ce Fir'auna shi ma an halakar da shi. Allah ya ce wa samuda, da samudawa. Ga samudawa. Allah ya ce wa qaumu Lut, da mutanen annabi Lut. Wa ashabul aika, ga mutanen annabi Shu'aib. Su ma halakar da su. Allah ya ce ulaika al-ahzab. Duk waɗanda wanda malam da aka jira to muna, Allah ya ce Ahzab ƙungiyoyi ne na kahirrai. Ƙungiyoyin mutanen banza ne. La hawla wala quwwata illa billah. Allah kar ka saya mu cikin wannan ƙungiyoyi. Allah kar ka saya mu cikin wannan ƙungiyoyi. Duk wanda ya tashi kai ne, ya tashi ka kai ne cikin wannan ƙungiyoyi, ayi halaka. To Allah ya ce ulaika al-ahzab. Wannan su ne ƙungiyoyi. Allah ya ce in kullum.
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
Allah ya ce in kullum, ba wani huɗu daga cikin su, su da an ka ba ku labarin ga, illa kazzabar rusula, sun karanta manzanni. Kowannen su, kaga mutanen annabi Nuhu, sai Allah ya ce kazzaba, abin nan, ashabul, ko kazzaba qaumu nuhin al mursalina, kace kazzaba adul mursalina, eh, kazzabat samudul mursalina. Dukkanin su Allah ce in kullum, ba wani ɗaya daga cikin su illa kazzaba rusula, ba sai sun karyata da manzanni. Allah ce fa haqqa iqab, sai azaba mutaccanta to akan su. Na'am.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Allah ya ce ma yanzuru haula'i, su wannan mutanen ka ya kai manzon rahama, ba komai suke jira ba fa illa sayatan wahida, wallahi in banda tsawa guda, busa guda, tsawa guda wadda idan ayi musu ita, Allah ya ce malaha min fawaq, ba su da kariya a kanta. Wasu ce kuma ba su da hutu a kai, istiraha, babu wani hutu da ta zaka ayi musu ta shikenan an halakar da su. Allah ya ce wa qalu, hamma suna cewa, saboda ba san Allah ba, sun jahilci al'amuran Allah, har suna cewa rabbana, ya Ubangiji, ajillana qittana, gaggauto mana da rabonmu na azaba, qabla yawmin hisab, tun gabanin inin hisabi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai rabbana ajillana qittana, Allah gaggauto mana da rabonmu na azaba qabla yawmin hisab, tun gabanin zawon hisabi. To wannan ayoyi suna da bayani, za mu koma akan su, amma kamar wajen hankuri.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Hasbuka, hasbuka, yayi. Insha Allah nan za mu dakata. Wani sati za mu komo tun daga wannan aya wa ma yanzur haula illa sayhatan wahida, sai mu ci gaba mu karanta wannan kuma kissa ta annabi Allah annabi Dawud alaihi salam. Sai mu ga kuma ashe har daga cikin abin da sura take karantar da mu, duk mai son ni'imar da Allah ya mai ta dawwama to ya nace wajen bauta ga Allah, musamman masu mulki. Dan kuna son mulki ya dawwama, ku nace ga da'a ga Allah, ku nace ga bauta ga Allah. Allah ka datar da mu, Allah ka datar da mu. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kaka nake, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi da sun kargaye mu, Allah sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya ƙara kyauta mu mu ya Allah. Allah ka tabbatar da mu akan alkhairi, Allah ka tabbatar da mu akan alkhairi. Ya Allah, duk masu da fata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ba shirwa ne Allah shirar da su, in ba shirwa Allah ka hada sharri su gare su ya Allah. Allah ka ƙara kawo mana tsaro a cikin wannan ƙasa, Allah ka ƙara kawo mana tsaro a cikin wannan ƙasa. Allah ka ƙara bayyana da 'yan ta'adda duk inda suke ya Allah, 'yan ta'adda na gida da na waje, Allah ka ƙara bayyana da su ya Allah. In ba shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa kuma Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai karatu na gobe insha Allah. Na'am.